الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya sake haɗa mu a wannan wuri mai albarka, wannan masallaci na College of Nursing. Kuma maudu'inmu yau da za mu yi muhadara a kai ita ce mutuwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da wannan tunasarwa da za mu yi wa kawunanmu game da mutuwa. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mutuwa ta zamo hutu gare mu. Ka sani, ya kai ɗan uwa musulmi, cewa an sunnanta wa dukkan wani mukallafi, namiji ne ko mace, yawaita tuna mutuwa. An sunnanta wa dukkan musulmi, namiji ne ko mace, yawaita tuna mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: "Aksiru zikra hadimal ladhat", ya'ani al-maut. Al-imamu Hakim ya fitar da hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yawaita tuna mai ruguza jin daɗi. Menene mai ruguza jin daɗi? Yana nufin almaut, ita ce mutuwa. Saboda haka ya kamata ga dukkan wani musulmi ya yi shiri da tanadi da kuma fuskantar Allah ta hanyar tuba domin tuna mutuwa da abin da ke gabansa. Lalle ne ya kamata ga dukkan musulmi ya mai da duk wani abu da ya sani na cuta da ke wajensa ko zalunci da yi, ya nemi gafaran Allah. Hakanan dukkan mara lafiya, domin shi ya fi tuna mutuwa, yana ganin ba lalle ya tashi ba, to lalle ne ya koma zuwa ga Allah, ya tuba, ya nemi gafaran zunubansa. Duk wani abin da mutum ya san yana yi ba daidai ba, ya tuba, ya nemi gafarar Allah. Wannan shine amfanin tuna mutuwa, ko ba wai tuna shi kawai a baki ba. Ka tuna cewa za ka mutu, ka tuna cewa ƙasusuwanka za su daddage, gaɓoɓinka za su ɓaɓɓalle. Saboda haka, ya ku uwa masu daraja, Mu sani cewa lalle ita mutuwa aba ce wacce take halitta ce daga cikin halittun Allah Maɗaukakin Sarki. Don me yasa Allah ya yi ta? Me yasa Allah ya halicci mutuwa? Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: Tabarakallazi biyadihil mulk.
الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Jazakallahu khairan. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: Tabarakallazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Albarkatun Allah sun yawaita, wanda dukkan mulki ke hannunsa, kuma shi mai iko ne akan dukkan kome. Kuma shi Allah nan shine wanda ya halicci mutuwa. Kamar wani ya tambaya ko don me yasa Allah ya ce shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Me yasa? Ya ce liyabluwakum, don ya jarrabe ku, ya jarraba ku, ya ga ayyukum ahsanu amala, wane ne a cikinku zai fi kyautata ayyuka, wane ne a cikinku zai kiyaye dokokin Allah, ya fi kyautatawa wajen tsare dokokin Allah, wajen yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so. Kuma Allah ya ce wa huwal azizul gafur, shine buwayi wanda ya buwayi kowa da komai, ba wanda ya gagare shi, kuma mai gafara ne. ‘Yan uwa masu albarka, lalle mu sani fa cewa ita mutuwa nihayatu kulli hayy, ita ce ƙarshen duk wani rayayye. In dai kana da rai, to sunanka macece. Duk daren daɗewa akwai ran da za ka mace, domin ita mutuwa ita ce ƙarshen dukkan wani mai rai. Wala ya tafarradu bil baqa illa Allah, ba wanda zai kaɗaita da wanzuwa in ban da Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗansa. Wal khuldu fi duniya min al mustahilat, dawwama a duniya yana daga cikin abubuwan da ba za su taɓa yiwuwa ba. Dawwama ba zai taɓa yiwuwa ga wani ba a duniya. Wala yakhludu min al-bashar ahad, babu wani ɗan adam da zai dawwama a wannan gidan duniya da muke rayuwa a cikinta. Saboda haka kowa zai mutu. Ya mutu sharif wadda ne mai daraja zai mutu, mara daraja kaskantacce zai mutu. Ya mutu karim wal bakhil, mai karamci zai mutu, marowaci ma zai mutu. Ya mutu almu'min wal kafir, duk mumini zai mutu, kafiri ma zai mutu. Ya mutu salih wa talih, duk wani salihin mutum zai mutu, hakanan duk wani mutumin banza ma zai mutu. Ya mutu taqiyu wal mujrim, hakanan duk wani mai tsoron Allah zai mutu. Kazalika dukkan wani mujrimi mai saɓan Allah shi ma zai mutu. Hakanan ya mutu mazlum wa zalim, duk wani wanda ake cuta ake zalunta zai mutu. Azzalimi ma duk wani azzalimi zai mutu. Ba wanda zai dawwama a duniya. Ubangiji Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma ja'alna li basharin
جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ce, ba mu taɓa sanya ma wani gabaninka ba, ba mu taɓa sanya ma wani mutum dawwama ba, kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za ka mutu, kowa ma zai mutu. Afa in mitta fahumul khalidun. Shin don kai ka mutu su za su dawwama ne? Ba wanda zai dawwama a duniyar nan, kowa zai ɗanɗani mutuwa. Allah ya ce kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت.
Ubangiji Allah ya ce
بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Ubangiji Allah ya ce dukkan wata rai za ta ɗanɗani mutuwa, kowa zai mutu. Lakin al-khusran fi man a'rada an manhajillah, sai dai hasara da halaka ta za ta tabbata ne ga duk wanda ya bijirewa tsarin Allah da shari'ar Allah da dokokin Allah. Wannan ita shine wanda hasara da halaka za ta tabbata gare shi. Allah ya tsare mu ya kare mu. Wal khusran fi man asara al hayata dunya, hasara da halaka da taɓewa za ta tabbata ne ga wanda ya fifita rayuwar duniya ya kuma bi son zuciyarsa. Don haka wani mawaƙi yake cewa falau anna iza mitna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin walakinna iza mitna bu'isna wa nus'alu ba'dahu an kulli shay'in. Yace falau anna iza mitna turikna, ya ‘yan uwa, mutuwa dole ne, dole ne, kowa zai mutu. Kuma da a ce idan mun mutu shikenan ma za a bar mu ne mana kawai, ta ƙare. In an mutu shikenan, an mutu kenan. Lakanal mautu rahata kulli hayyin. Yace inda haka ne, in a ce in an mutu shikenan, to da mutuwa ta zamo hutun kowane mai rai. To amma abin ba haka ba ne. Walakinna iza mitna bu'isna, sai dai idan mun mutun ba ta ƙare ba, za a tada mu. Sannan an tada mu, wa nus'alu ba'dahu an kulli shay'in, za a tambaye mu komai, komai da ka aikata za a tambaye ka a rayuwarka ta duniya. Saboda haka akwai aiki, yan uwa. Lalle ne wannan mutuwa, in mun har mun tabbatar da ita gaskiya ce, tabbas ne, hakika ce za mu mutu, to lalle lalle ne mu mata tanadi. Lalle ne kowa ya tambayi kansa wani tanadi, wani shiri ya yi don mutuwa, wani guzuri kai domin abin da ke bayan mutuwa. Ubangiji Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Allah mana tsari, jazakallahu khairan. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da gaske, sun gaskata Allah, sun yi imani da Allah, sun yadda manzan Allah manzan Allah ne, tashin kiyama tabbas gaskiya ne. Allah ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat, in har da gaske ku muminai ne, to lalle kowace rai ta duba ta ga ma qaddamat ligadin, me ta gabatar don gobe kiyama. Kullum mu dinga wannan hisabin wa kanmu, me ka gabatar don gobe kiyama, me ka shirya, wani guziri ka tanada.
Me ka shirya wa rayuwarka ta barzahu, ta lahira? Allah ya ce lalle kowa ya duba ya gani. Wattaqullah, Allah ya sake umarni cewa ku ji tsoron Allah, ku kiyayi Allah, ku rinka yin abin da Allah yake so, ku bar abin da Allah baya so. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah yana sane da duk abin da kuke aikatawa, ya san abin da kowa yake yi, mala'ikunsa kuma suna rubucewa. Ubangiji ya ci gaba da gargaɗi ya ce, wala takunu kallazina nasullah, kar ku zamo kamar waɗanda suka share Allah, suka sa duniya a gaba, rayuwar duniya ce a gabansu, suka mance da Allah, fa'ansahum anfusahum. Sakamakon haka Allah su ma sai ya mantar da su kawunansu, ya zamo suka dawo gafalallu, ba lahirarsu ce a gabansu ba, duniyarsu ce. Saboda haka su damuwarsu a kullum ya za su kyautata rayuwarsu ta duniya, ya za su wanye da duniya, ya za su ji daɗi a duniya, amma ya za su wanye a lahira, ya za su ji daɗin kwanciyar kabari, wani shiri suka yi wa kawunansu na gobe kiyama, duk wannan sun gafala, sun rafkana a kai. Me ya jawo? Saboda sun mance da Allah, sun share, sai Allah sai ya mantar da su kawunansu. Allah ya ce to irin wa'annan ula'ika humul fasiqun, su ne fasikai. Allah ya mana tsari, Allah ya nisanta mu da irinsu, Allah ya sa ba ma cikinsu. Domin wa'annan su ne fasikai wa'anda za su sha azabar Allah. Allah ya tsare mu. Kuma Allah ya ce la yastawi ashabun nar.
يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce la yastawi ashabun nar wa ashabul janna. ‘Yan wuta ba za su yi daidai da ‘yan aljanna ba, da aljanna da wuta ba daidai ba ne. Saboda haka ‘ya'yan aljanna ba za su taɓa daidaita da ‘yan wuta ba, ‘yan wuta ba za su taɓa daidaita da ‘ya'yan aljanna ba. Domin Allah ya ce ashabul janna humul fa'izun, su ‘yan aljanna su ne masu rabauta. Allah ya sanya mu a cikinsu, Allah ya sanya mu a cikinsu. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala duniya walil mauti nasiya, anasita liqa Allah wallahada wasara wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya. Wani malami yake cewa ya kai bawa, kam yaraka Allahu asiya, nawa nawa Ubangiji yake ganinka kana saba masa, sau nawa ba ka ji kunyan Allah ba. Harisan ala duniya walil mauti nasiya, nawa nawa Allah yake ganinka kana sabo, kana kwaɗayin duniya, ka mance da mutuwa. Mutane yanzu da yawa ba sa tuna mutuwa, ba sa tuna kwanciyan kabarinsu, don abinda mutane suke yi shi zai gwada ma ba sosai ake tuna mutuwa ba. Wanda yake tune da yake jin zai mutu, za a kuma tambaye shi kan duk abin da ya yi, kuma zai tarar da abin da ya yi, zai shiga wannan rami matsatse na kabari, daga shi sai aikinsa. Mai tunani mai hankali wasu abubuwan ba zai aikata ba. To amma yanda yau mutane suka wayi gari ake aikata saɓan Allah, ba abin da ba a yi, ba abin da ba a yi yanzu, maza da mata. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Anasita liqa Allah wallahada wasara, shin ka mance da gamuwa da Allah ne?
Yawma yaqumu nasu li rabbil alamin. Ka mance da kabari ne, shiganka kabari cikin ƙasa inda za ka je namanka ya daddage, ƙasusuwanka su ɓaɓɓalle, gabanka su tarwatse, ƙasusuwa su daddage, sannan ka zo a ta da kai a rana wanda yake na tashin hankali, ranar da tashibu fihi nawasiya, gashin gaban goshi ke furfura. Saboda haka lallai mu sani mutuwa gaskiya ce, mutuwa hakika ce. Mu dinga tunata, tunata kuma tunawa na hakika wanda zai tunasar da mu abin da ke gabanmu, mu kiyaye dokokin Allah. In dai har mun yadda mutuwan nan gaskiya ne, kamar yadda Allah ya ce, kullu nafsin za'iqatul maut. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wata rai za ta ɗanɗani mutuwa. Ko ba mu yadda ba ne? Kuma Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, za a cika muku sakamakon ku ranar tashin kiyama. Duk abin da kai za ka gani, in mai kyau za ka gani, in mai muni za ka gani. Allah ya ce fa man zuhziha anin nar, duk wanda a wannan rana ta tashin kiyama ya tashi aka nisantar da shi gabarin shiga wuta, aka shigar da shi aljanna, faqad faz. Ubangiji Allah ya ce hakika ya rabauta. Allah ya sanya mu daga cikinsu. Wannan shine rabo, ka tashi a kiyama a nisanta ka gabarin shiga wuta, a shigar da kai aljanna, shine rabo na rayuwa. Duk rayuwar da ta rasa wannan, to rayuwar ba ta yi ba, an yi hasarar rayuwa. Allah ya tsare mu. Wannan duniya da kuka gani, Allah ya mana gargaɗi, ya ja mana kunne. Allah ya ce wamal hayatu duniya illa mata'ul gurur. Wannan rayuwa ta duniya ba komai bace banda rayuwa ce ‘yar kaɗan ta ruɗi. Saboda haka kar ka bari duniya ta ruɗe ka. Da yawa mutane suna ruɗuwa akan duniya. Saboda haka wannan ayan tana mana gargaɗi ne kar mu ruɗu da duniya. Duniya ba komai bace. Allah ya ce mata ce, ‘yar jin daɗi ne kaɗan kuma na ruɗi. In ka sake sai ta ruɗe ka. Allah ya sauke. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda muka gani a wannan aya, ya bana ba wa bayinsa labari da su sani cewa kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, wato hisu bi mufaraqatin ruhi lil jasad, kuma za ta ji rabuwan rai da jiki, za ta ɗanɗana mutuwa. Saboda haka mu san da wannan. Abdullahi ɗan Umar ya kasance yana cewa wata rana a kaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mankibayya, ya ce manzan Allah ya kama kafaɗuna sallallahu alaihi wasallam, sai ke ce mun da ni, kun fi duniya ka annaka garib, ka zamo kaman baƙo a wannan duniyar, kar ka sake da ita, ba gida ba ne, ba wajen zama ba ne. Au abiri sabil, ka riƙi wannan duniya kaman kai mai ƙetara ne, ka zo ne za ka wuce. Tun daga lokacin Ibnu Umar, Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa iza amsait fala tantaziru saba, in har ka wayi gari ka kai yammaci, to kar ka saurari safiya. Ma'ana yanzu muna dare, to kar ka jira za a wayi gari da kai. Iya damanka da kaske da shi da ka samu, Ka yi amfani da shi wajen ɗa'a wa Allah. Duk daman da kake da shi na aikin ƙwarai, guzirin lahira, to ka yi. Karka jira wai za ka kai gobe, babu tabbas, ba tabbas. Sannan ya ce in ka kai wayi gari, ka wayi gari kuma, to karka saurari yammaci, domin ba tabbas yanzu za a kai safiya da kai. Kuma in an kai safiya da kai, ba tabbas za a kai yammaci da kai. Haka ake so ka zamo. Wannan zai rage ma gafaluwa da ruɗuwa na duniya ta ruɗe ka, saboda kullum kana nan bisa taka tsantsan, kana jin nan ba da jima ba za ka mutu. Amma daga lokacin da ka cika zuciyarka da burace-burace, ba ka kawo mutuwa ma yanzu, ba ka jin kai mai iya mutuwa ne yanzu, to duniya za ta jefa ka a ruɗi. Allah ya tsare mu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Aksiru zikra hadimal lazzat." Ku yawaita tuna abu mai rusa jin daɗi, ita ce mutuwa. Sannan ranar tashin kiyama za a tada mutane bayan mutuwan nan, ba shi kenan ba. Wa tuwaffa kullu nafsin ujuraha, kulla nafsin ujuraha, za a cika ma kowace rai sakamakon abin da ta aikata. Saboda haka, faman junniban nar, wanda aka nisanta shi ga barin shiga wuta, aka shigar da shi aljanna, to wannan shine wanda ya rabauta rabo mai girma, kuma rayuwa ta duniya ta yi kyau. Saboda haka, fa'amma man taga.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Ubangiji Allah maɗaukakin sarki, ‘yan uwa, yake cewa fa'amma man ɗaga, duk wanda ya yi ɗagawa, ya yi girman kai, ya ƙi gaskiya, ya yi taurin kai, wa asarar hayatar duniya, sannan ya gabatar da al'amarin duniya akan lahira, ya shagaltu da duniya, ya mance da lahirarsa. Mai Allah ya ce? Fa innal jahima hiyal ma'awa. Ya ce wutan jahimu ita ce makomansa. Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan rayuwa ta duniya ruɗi ce. Mu kiyaye, kar mu ruɗu da duniya. Ubangiji bai bar mu kara zube ba, sai da ya mana gargaɗi, ya gaya mana. Wannan kuma rahama ce. To bai kamata mu gafala game da wannan ba, domin duk wanda ya yi ɗagawa, ya ƙi jin abin da aka gaya masa, ya biye wa son zuciyarsa, wutan jahimu ita ce makomansa. Allah ya tsare. Abincinsa shine zaƙum, abin shansa ruwan zafi. Allah ya mana tsari, kuma ba irin na duniya ba. Walakin ma huwa a'azamu zadin na taqaddamu bihi ila Allah. Saboda haka ‘yan uwa, menene abu mafi girma da za mu je gaban Allah da shi don mu tsira? Menene? Ya kamata mu tambayi kawunanmu. Shine imani, kuma shine abin da Allah ya ce a yi albishir wa masu shi. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki yana cewa: wa bashirin lazina amanu wa amilu salihat.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Jazakallahu khairan. ‘Yan uwa masu albarka, mutuwa abin tsoro ne, mutuwa abu ne mai girma, mutuwa tana da ɗaci da zafi. Wasu malamai suke cewa mutuwa zafinta ya fi tsaga da zarto, ya fi bugu da guduma, ya fi tafarfasa na tukunya. To amma Ubangiji Allah yana albishir wa muminai, duk wanda ya tsaya ya yi abin da ya kamata, to mutuwa takan zamo masa hutu ne. Domin duk jin daɗin da kake a duniya, abin da zai zo bayan mutuwan ya fi na jin daɗi da hutu. Wanda kuma ya taɓe, bai tsaya ya yi abin da ya gabata ba, ya kamata ba, to ya sani duk irin daɗi da yake ji a duniya ko duk irin wahala, in shi ya fi kowa kowa wahala a duniya da shiga uku, in dai bai bi Allah ba, ya inganta imaninsa, ya yi abin da ya kamata, to in ya mutu sai ya yi nadama, kuma zai tarar da rayuwar da zai gwammaci, zai ji cewa da kamar yana aljanna ce, ko da shi ya fi kowa shan azaba a duniya. Saboda haka Allah yake cewa ka yi albishir ma waɗanda suka yi imani, suka inganta imaninsu, ba su haɗa shi da wani abu na gaurayen shirka ba, wa amilu salihat, kuma suke aikata kyawawan ayyuka na ƙwarai, suke wa Allah biyayya, suka nisanci ayyukan saɓo. Allah ya ce ka musu albishir, anna lahum jannatin, lallai suna da wasu gidaje na aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana a ƙarƙashinsu. Allah ya sanya mu a ciki. Amma sai an yi haƙuri, sai an nisanci son zuciya. Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih.
أما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Ubangiji Allah ya ce fa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Ubangijinsa, yana tuna ranar da zai tsaya a gaban Allah, Allah ya tambaye shi, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza? Yana tuna wannan rana, yana tsoron wannan rana, yana yin abin da Allah yake so, yana barin abin da Allah baya so saboda tsoron wannan rana. Wa nahan nafsa anil hawa, kuma ya hana rai abin da take so na sha'awa. Domin duniyar nan, aljanna an kewaye ta ne kamar yadda wani hadisi yake nunawa da ababen da rai bai so. Ita kuma wuta an kewaye ta ne da abubuwa na sha'awa. Za ka ga kaza da kaza da kaza na sha'awa kuma haram. Saboda daman ita duniya sijnul mu'min, kurkuku ne na mumini, ba wajen jin daɗi ba ne. Abin sha'awa sai a ce ma an haramta, a ga za ka yi haƙuri ne ko ba za ka yi ba. To Allah ya ce duk wanda ya haƙura, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ransa abin da take so na haram, ya haƙura da yunwa akan ya ci haram, ya haƙura da halal akan ya aikata haram, ya haƙura da yi wa Allah biyayya akan ya saba wa Allah, ya haƙura da abin da ransa yake so, ya yi abin da Allah yake so. Allah ya ce to wannan fa'innal jannata hiyal ma'awa, lalle gidan aljanna ita ce makomansa.
Allah ya sa muna ciki. Saboda haka Allah ya gama mana komai, ya rage maka. In mutum ya tsaya yayi, ya yi wa kansa. In ya ƙi bi, ya yi wa kansa, kuma ba wanda ya cuce shi sai kansa, saboda an isar mana da komai. Fa'alal insan al'aqil, saboda haka lalle ne wajibi akan dukkan mutum mai hankali da ya san ya kamata, an yushammira an sa'idal jid, an sa'idil jid, ya dage dantse, wa yusabir ala da'atillah, ya tashi ya jure wajen da'a wa Allah, ya yaƙi zuciyarsa wajen aikata saɓon Allah da son saɓon Allah. Lalle ne kowane ɗayanmu, mazanmu da matanmu, mu tashi kan wannan qabla fawatil awan, qabla fawatil awan, tun gabanin lokaci ya wuce, dan zai zo. Khasatan wa anna ajalana majhul, musamman ma ajalinmu abu ne wanda yake ba mu san yaushe zai zo ba. Nawa nawa kwanakinsu yake karewa bai sani ba, yana ta burace-burace, kawai sai mutuwa ya duro masa, domin abu ne wanda yake baka san yaushe zai zo ba. Wal umru qasir, kuma wannan rayuwa, 'yan uwa, rayuwa ne wanda yake takaitacce. Ga dukkan mai hankali, in ya auna rayuwan duniya da lahira, zai ga rayuwan ba komai ba ne. In ka auna rayuwan duniya da kwanciyan kabari ma kawai, za ka ga ba komai ba ne. Yanzu wani ya fi sama da shekara 1000 a kabari, wani 100, kuma in daɗi daɗi, in wahala wahala, yana ta sha, domin duk wanda ya mutu kiyamarsa ta tsaya, ba wai sai an je ba ne can. Abin da kai za ka fara jin sakamakonsa. Saboda haka wannan rayuwa ta duniya rayuwa ce takaitacciya, kar mu bari ta yaudare mu, ta mantar da mu abin da ke gabanmu, mutuwa, da abin da ke bayanta. Wa iyaka an takuna minal musawwifin, kuma ka kiyayi zamowa daga cikin masu cewa da sannu zan gyara, da sannu zan yi kaza, sai Ramadan ya zo zan tuba, sai kaza zan yi kaza. Baka da tabbacin zaka kai kaza wannan lokaci. Ka hanzarta tuba da gyara ayyukanka tun gabanin fatandam wala ta sa'atan, ka zo ka yi nadama a lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba. Kuma mutuwan nan ba a guje mata. Ubangiji Allah ya ce, nahanu qaddarna bainakumul maut.
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Allah ya ce wannan mutuwa mu muka kaddara muku ita, dole za ku mutu, za ku mutu. Kuma wa ma nahnu bi masbuqin, ku ba masu tsere mana ba ne, ba wanda zai tsere wa Allah. Karshe Allah ya ce, kul innal mauta allazi tafirruna min.
إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah madaukakin sarki yake cewa gaya musu ya manzan Allah, innal mauta allazi tafirruna min, lalle mutuwan nan da kuke gudunsa to zai gamu da ku. Sai ka gama gudun sai ka kai kanka, za ka kai kanka in lokacin yayi. Saboda haka ba a guje masa. Kawai maganin abun ka shirya. Gudun mutuwa shine ka shirya, ka shirya ta zo ta same ka a daidai, amma kar ka yadda ta zo ma ba a shiri ba.
Kuma duk inda kake, in lokacin ta yayi, za ta zo, za ta kuma same ka. Allah ya ce: "Wa aina ma kuntum yudrikumul maut." Duk inda kuke, mutuwan nan za ta riske ku. Saboda haka, fakunu ala da'atillah. Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu zamo cikin yi wa Allah da'a a kodayaushe. Wa haisu amarakumullah, mu yi ƙoƙari kullum mu zamo kan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu, kuma mu nisanci ababen da Allah Maɗaukakin Sarki ya hane mu. Falmautu atin la mahala, ita wannan mutuwa dai za ta zo tabbas ba makawa. Wala mafarra minhu wala mahrab, kuma babu wajen gudu, babu wajen tserewa wa mutuwa. Sannan kuma daga ƙarshe in ta zo, za a mai da mutane zuwa ga Allah ranar tashin kiyama, inda za a yi hisabi da sakayya wa kowa kan abin da ya aikata. Saboda haka ka sani, ya kai ɗan uwa, innal ajal qarib, lalle wannan ajali da Allah ya rubuta ma kowa yana kusa. Ajalin kowa yana kusa, kuma kullum matsowa yake, kuma abu ne da aka ɓoye shi gare mu. Ajalinka yana nan a hannun waninka wanda aka wakilta shi ɗaukan ranka, kuma lokacin yana ta zuwa. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah."
يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: ku ji tsoron wani yini, ku ji tsoron wata rana da za a mai da ku a cikinsa zuwa ga Allah. Ku ji tsoron ranar mutuwanku, ku ji tsoron ranar tashin kiyama. Sannan in kun mutu, in kun je kiyama, za a cika ma kowace rai abin da ta aikata. Wa hum la yuzlamun, ba za a zalunci kowa ba. Abin da ba kai ba, ba za a ɗora ma ba. Abin da kai kuma, duk ƙanƙantansa za ka gani, duk girmansa za ka gani. Saboda haka, wani tanadi muka yi ma wannan mutuwa da take gabanmu? Mun ji dai umarnin da Allah ya yi mana, mu ji tsoron Allah, kuma kowace rai ta duba ta ga me ta gabatar gobe kiyama. Kar mu bari sai mutuwa ta zo ka fara cewa ina ma a barka, a baka dama ka yi kaza, ka yi kaza. Kamar yadda Allah yake cewa: hatta iza jaa ahadahumul maut.
إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. حتى إذا جاء أحدكم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Jazakallahu khairan. Saboda haka, idan wannan ajali ya zo, babu komawa ga duniya. Allah ya ce: hatta iza jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni. Idan mutuwa ta zo wa mutum, zai dinga cewa: Ubangiji na, a maida ni. Mutum zai yi nemi, zai yi burin a maida shi duniya ya yi abin da ya kamata ko ya yi abin da bai yi ba, amma a lokacin ba dama. Zai nemi ina ma a mai da shi, zai ce: la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, domin zan yi aiki na ƙwarai cikin abin da na bari. Amma ina, Allah ce: kalla, Innaha kalimatun huwa qailuha. Allah ya ce ina, wannan kalma ce kawai da mutum ke faɗi, abu ne da ba zai saɓu ba. Wa min wara'ihim barzahu, gabansu barzahu ne, rayuwar duniya kan ta ƙare, an gama, sai kuma a shiga wata rayuwa ta daban, ita ce rayuwar barzahu. Daga nan za a yi rayuwar barzahu kuma ila yaumi yub'asun, har zuwa ranan da za a tashi a yi tashin kiyama. Kuma a wannan rayuwa ta barzahu, rayuwan kabari, rayuwan bayan mutuwa, mutum zai tarar da abin da ya aikata ne. In mutumin kirki ne, yana cikin ni'ima. Yau mutum aka sa shi a kabari, in na kirki ne zai fara shan ni'imarsa, in kuma na banza ne zai fara tarar da azabansa. Haka waɗanda suka gabata shekaru aru-aru, in daɗi suna cikinta, in wahala ma haka ne. Saboda haka wala ya zalul kafiru ya tare as-sayyi'at wala yubali bima ya'ati wa ma yadhar. Saboda haka shi kafiri bai gushewa yana ta aikata ayyukan sabo, bai damuwa. Haka mujrimai suna aikata ayyukan sabo, ba sa damuwa, su yi abin da suka so, su yi abin da suka ga dama. Amma sai ran da suka ga mutuwa, suka ganta ƙuru da ƙuru, sai kuma a fara nadama da ɗan da na sani. To shine Allah yake ankarar da mu a irin wannan lokacin, duk nadaman da za ka yi da baƙin ciki da ɗan da na sani ba zai amfanar da mutum ba a wannan lokacin. Kuma mutum zai nemi lalle ya dawo ya samu dama, amma ina. Saboda haka ya ku ‘yan uwa masu albarka, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya wadda mana bayani cikakke na abin da ya sa ya halicci mutuwa, domin mu gane, mu san abin da yake gabanmu. Wannan mutuwa Ubangiji ya ce ya halicce ta ne liyahtabirakum, don ya jarraba ku, ya muku jarabawa. Waliya'lama ayyukum yakunu ahsana amala. Kar mu dinga mantawa da manufar halittar mutuwa da manufar halittar mu mu kanmu. An halicce mu don me? Don mu kaɗaita Allah da bauta. Ita mutuwa don me? Don a jarraba mu, a ga wa zai fi kyautata aiki. Saboda haka mu tsaya mu yi abin da ya kamata. In har mun gano manufan da ya sa aka yi mutuwa shine don a jarraba mu, a ga wa zai fi kyautata aiki, waye zai fi tsantseni wajen barin ababen da Allah ya haramta, waye zai fi hanzari wajen ayyuka na da'a wa Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan shi yasa aka yi mutuwa. To idan haka ne, mun yadda haka ne, falimaza la tamtasiluna awamir Allah? Don me yasa ba za a bi umarnin Allah ba? Mu tsaya mu yaƙi zuciyarmu, mu yi abin da Allah yake so, mu bar abin da Allah baya so, mu hannu game da ababen da Allah ya hana mu. A koda yaushe ka zamo a faɗake, a koda yaushe ka zamo mai lura, mai kiyayewa ga duk wani ƙaramin abu ko babba na laifi. Wala takun gafilan lahiya, kar ka zamo gafalalle rafkananne. Fa iza staiqaza alqalb, duk sanda zuciya ta farka, ta san cewa akwai jarabawa a kanta, a gabanta, ta kiyaye, to za ta tsira, za ta rabauta. Allah ya rabautar da mu.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa a wani hadisi: "Badiru bil a'mali sab'an." Annabi yana cewa ku hanzarta ayyuka na ƙwarai. Akwai abin da kuke jira ne? Hal tantaziruna illa fakran mansiya, aw ginan mudgiya, aw maridan, aw mardan mufsida. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku hanzarta wajen yawaita ayyukan alkhairi, domin ba abin da kuke jira banda ɗayan ababe guda bakwai. Akwai abin da kuke jira banda talauci wanda yake abin mancewa, ko kuma wadata mai sa ɗagawa, ko dai talauci ya same ka, wanda kuma wannan talauci abu ne da zai zo ya wuce a mance da shi, ko kuma wadata mai sa ɗagawa, ko kuma rashin lafiya mai ɓata jiki. A cikin wa'annan dai za ka samu ɗaya, ko ka zamo talaka, ko mai wadata, ko mara lafiya, au hariman mufannidan, ko kuma tsufa mai lalatarwa, tsufa ya zo ya lalata ka, ko talauci ya zo ya share ka, ko wadata ya sa ka ɗagawa, ko rashin lafiya ya lalata ma jiki, ko tsufa ya ƙarar da kai, ko mutuwa wacce take shiryayyiya da ake jira ta zo ta tafi da kai, ko kuma dujal mafi sharrin wanda baya nan da yake ake jira ya zo, ko kuma babban tashin kiyama ta zo mafi tashin hankali. Saboda haka ya kamata ga dukkan musulmi al-isti'idad, yan uwa, mu yi ƙoƙari mu yi shiri da tanadi domin mutuwa, mu zamo masu tattali gare shi. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa Tariq al-Muharibi, Allah ya ƙara masa yadda, wataran cewa: "Ya Tariq, ista'idda lil mauti qabla nuzulil maut." Annabi yake cewa da shi: "Ya kai Tariq, ka kintsa wa mutuwa, ka yi shirin mutuwa tun gabanin saukan mutuwa." Ita mutuwa in ta zo ba a mata kintsi. In ka ji ana a shirya, kafin ta zo ne. In ta zo, rudewa, ba abin da za ka iya. Saboda haka yanzu ne, yanzu ne ya kamata mutum ya kintsa. In kana da dama da lafiya, ka tsaya ka bauta wa Allah yanzu. Kana da dukiya, ka tsaya yanzu ka yi abin da ya kamata, ba sai rashin lafiya na ajali ka ga mutuwa ka ce a yi kaza, a yi kaza, a ba ma wani kaza kaza. Ka yi yanzu ne ake shirin tun gabanin saukanta. In ta zo, to ko tuba ne, in dai rai ya zo gargara, ba a karɓan tuba, akan rufe kofan tuba. Saboda haka mu gaggauta tuba da koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki tun gabanin saukar mutuwanmu, wanda aba ce tabbas da za ta sauko. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya sa mu dace, ya sa mutuwa ta zamo mana hutu. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana ƙuraƙuranmu, ya datar da mu kuma ga aikata dukkan aikin alkhairai waɗanda za su zamo mana kyakkyawan guziri a lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa Aljannar Firdausi ita ce makomanmu baki ɗaya. Da wannan takaitacciyar tunasarwan za mu tsaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana dukkan zunubanmu. Dukkan masu bukatoci na alkhairi, Allah Maɗaukakin Sarki ya biya musu bukatunsu. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Masu waɗanda suke cikin tashin hankali da fitina na yaƙi, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo musu ɗoki. Allah ya taimaki Musulunci da musulmai a duk inda suke. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.